Shafi na 1, feji na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai da ya nufi doguwar sofa ya zaunar da ita, sannan ya kalli fuskarta. Ya saki ɗan ƙaramin murmushi ya ce, "Ki daina wahalar da kanki. Idan kina buƙatar wani abu, ki kira ni kawai." Ina gama faɗar haka ya miƙe gaba ya fice falon. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Duk abin da ya yi a kan idon Abdul, dan dama bai fita ba. Ya shiga dining room ne yana shan ruwa. Yana fitowa ya ga Musa ɗauke da Nasirin ya ajiye ta saman sofa. Sauri Abdul ya bi bayan Musa, shi ma ya fice, suka bar Nasirin nan zaune ita kaɗai. Abdul kuma yana fitowa ya ga Musa cikin mota. Cikin ƙofar shigowa falon yana jiran shi. Gefen mai zaman banza ya nufa, ya buɗe ƙofar ya shiga. Sannan Musa ya tada motar suka bar cikin gidan cikin kwanciyar hankali. Suna fita daga gidan, Abdul ya kalli Musa ya ce, "Hali da kwana biyu nan kana yawan zama tare da Nasirin. Kai ma ka faɗa ne in sa malam ya baka ita." Yana faɗan haka cikin zolaya. Ɗan ƙaramin murmushi Musa ya yi ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Kar ka ba wa kanka aiki, already dama tawa ce. Ni fa da gaske nake maka." Kallon shi Musa ya kafin ya ce, "Ni ma da gaske nake maka. Ko malam bai faɗa maka ba ya aura min ita?" An zaro ido Abdul ya yi, ya kalli Musa ya ce, "Wait, are you sure Abba ya ɗaura maka aure ba tare da sani na ba? Ita ta sani ma?" "Ba ta sani ba, ban shirya faɗa masa ba yanzu gaskiya. Na fi son har sai ta manta da abin da ya faru, duk da na san zai ɗauki lokaci." Cike da shakku Abdul ya ce, "Ban gane ba, wani abu kuma ke wani abu kake magana a kai?" Kallon su Musa ya yi kafin ya juya ya ci gaba da kallon titi ya ce, "Ban gane ba Amir bai faɗa mu ban gane ba Amir bai faɗa muku raping ɗinta aka yi ba?" Damn! Abdul ya ji zuciyar shi ta shiga bugawa. Sai da ya fara ganin wani dishi yana dafa saitin zuciyar shi. Ji yake kamar an aiko mashi da mutuwa. Suka kafa da shi Musa ya yi kafin ya ce, "Abdul, lafiya kuwa?" Shiru Abdul. Shiru Abdul ya yi, ya kasa cewa wani abu. Zaro ido yake yi yana kallon gaban shi. Sai kafaɗin shi Musa ya yi kafin ya janye hannun shi ya maida saman steering ya ci gaba da tuƙi. Ina ya? Tafiya suke cikin motar su, babu mai ce ma ɗan uwan shi uffan. Har sai da suka ƙaraso wani babban private college. Yana shiga ya nufi parking space ya yi parking ɗin mota. Sannan ya kashe ta, ya kalli Ina ya ce, "Cutie, ki jira ni a nan, ba zan ɗauki lokaci ba." A ta amsa mashi tana murmushi, shi kuma ya buɗe ƙofar ya fice ya nufi hall ɗin school ɗin. Da kallo ta raka shi sai da kurewa ganinta, sannan ta jiyo ta fara bin wajen da kallo. Sai ganin 'yan mata da samari take suna taucewa su. Suna sanye da skirt pink color ya wuce gwiwa da kaɗan da riga fara mai dogon hannu. Sai ɗan ƙaramin hijabi zuwa ƙirji, shi ma white color. Mazan kuma wando ne navy blue da t-shirt fara. Suna sanye da tie navy blue ita ma. Tsarin makarantar ya yi matuƙar burge ta. Kawai sai ta ci gaba da kallon su. Har Zahir ya dawo ya shigo motar bata sani ba. Sai dai ta je ya tada motar. Ta zani ta kai duban ta gefen shi tana faɗin, "Ya yi wallahi ka bani tsoro." Hankali ya juya motar suka bar parking space ɗin suka kama hanyar fita school ɗin, sannan ya ce, "Tunanin me kike yi da har baki ji shigowa ta ba?" Ɗan ƙaramin murmushi sai cikin shagwaɓa ta ce, "Ya Zaid, wallahi makarantar nan tana da kyau sosai." Sauri ya katse ta da cewa, "Yayi me kenan? Kidan makarantar ta yi maki?" Yana mishi kai kawai ta yi tana cije lips ɗinta na ƙasa. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Shikenan, next week za ki fara zuwa kenan." Washe baki ta yi tana murmushi, ta ma rasa abin da za ta ce mashi, kawai sai ta yi shirunta. Ta juya da kanta ta mai da kallonta saman titi. An ɗauki wajen good 10 minutes suna tafiya kafin suka ƙaraso unguwarsu. Suna karyo kwanar da za ta kai su unguwar, wata dan ƙarerriyar mota baƙa kirin ta sha gabansu har sai da Zaid da Inaya suka bugi har sai da Zaid da Inaya suka buga kansu a jikin motar. Da sauri Zaid ya ɗago hannun shi ya ɗora kan saman shoulder ɗinta yana faɗin, "Bakin ciwo ba?" Girgiza kai ta yi tana kai hannunta ta dafe wajen da ta bugu. Suna haka wani ƙaton basamudin mutum baki kirin ya fito daga cikin motar. Fuskar shi a ɗaure samau kamar kashi. Duk da zai yana da murɗaɗɗen jiki, amma wannan ƙaton ya nuna mishi bai san komai ba. Kallon shi kaɗai ya isa ragon namiji an shi ta kaɗa. Kuwa yake cike da kwarjini ya ƙaraso gefen Inaya. Daga ƙofar.
Da ƙarfi har sai da ta buɗe. Hannun shi ya kai ya damƙo hannun Ina. Kafin ta yi wani yunƙuri ya ɗauko ta faɗa ta aka faɗa. Ya juya ya nufi motar shi. Sai ƙara Ina ya take yi. Tana kai mishi duka a baya. Tana ta faɗin, "Ka sauke ni, ka sauke ni." Amma ina, kojin ta baya yi. Da sauri zai ya fito daga cikin motar ya nufi wannan ƙaton yana faɗin, "Ina za ka je da ita? Maza sauke ta." Ko kallon shi ƙaton nan bai yi ba, ya ci gaba da takawar shi. Sauri zai ya ƙarasa gaban shi ya miƙa fuska. Ya sa hannu ya cire baƙin glass ɗin shi ya ce, "Sauke ta na ce." Hannu ƙaton na ya ɗaga zai kai mashi bugu. Cak zai da ya taɓa hannun shi ya riƙe hannun shi da hannu ɗaya yana kallon shi ido cikin ido babu ko ƙyaftawa. Ya kama shi tsawa yana faɗin, "Ka sauke ta na ce." Bai kai ga rufe baki ba ya ji wani mummunan bugu a bayan ƙeyar shi. Nan take wajen ya fashe ya fara fitar da jini. Amma a haka ya juya ya murɗa hannun basamudan nan yana ce mishi, "Ka sauke ta na ce maka." Kai ƙarshe muryar shi na yin sanyi, alamun bugun ya fara kai mashi. Har wani rumshe idanun shi yake yi kamar mai maye. Baiwar Allah ina ita ko bata ma san abin da ake yi ba. Dan tun da ta gama wannan, tun da zai ya ƙara so sai wata ƙara ta so ne a kafaɗar basamudan, bata ma san me ake yi ba. Slowly zai ya fara sakin hannun basamudan nan ya zube saman gwiwoyin shi. Sai ga wani basamudan shi ma a tsaye bayan shi yana riƙe da wata bat irin ta basket. Okay, yana riƙe da wata bat irin ta basketball. Yana ganin zai ya zube saman gwiwoyin shi ya ƙara kai mashi wani bugun a kai har sai da ya furzar da jini ta bakin shi ya faɗi ƙasa a wajen kamar gawa. Yana ganin ya faɗi ya kalli basamudan da ya ɗauko ina cikin wata irin murya mara daɗi ya ce, "Mu tafi." Ba musu ya ɗaga kafa ya tsallake Zaid ya buɗe gidan baya ya kwantar da Inaya, sannan ya zagayo ya shiga gefen direba ya tada motar suka bar wajen da mugun gudu. Sun san dama irin unguwannin nan na masu kuɗi. Babu kowa a saman hanyar sai Zayid da ke kwance a ƙasa yana zubar da jini kamar gawa. Sai jama'a garfa kuma ta fa Hajiya Mira ita ta ɗan tsaka muku wannan labari. Allah ya saka mata da alkhairi. Sai bari mu ci gaba ko? Ya kai wajen good 10 minutes a wajen baya ko motsi sai zubar jini yake, yana jan wani numfashi kamar wanda ke shirin fitar, wanda ke shirin mutuwa. Aka motar Musa ta shigo kwanar. Wani irin wawan birki ya da lokacin da idanuwan shi suka yi arba da zai kwance har sai da Abdul ya kalle shi yana tambayar shi, "Lafiya idan da birki haka?" Bai tsaya amsa mashi tambayar shi ba, ya buɗe ƙofar ya sauka da wani irin mugun gudu ya nufi wajen yana kiran sunan shi. Da sauri shi ma Abdul ya buɗe motar ya fito ya nufi inda Zaid yake da gudu. Yana ƙarasawa wajen Musa ya zube saman gwiwoyin shi, tallafo fuskar Zaid yana faɗin, "Amir, ka buɗe idanunka. Amir, Amir." Ya jijjiga shi yake amma ina, ko motsi Zaid baya yi. Ya ga ko motsi baya yi, ya kai hannun shi saitin zuciyar shi, ya ji zuciyar ta ko bugawa ba ta yi kuma baya numfashi. Amma Musa bai lura ba da hakan, duk ya ya ruɗe. Kafa kafaɗar shi Abdul ya yi yana faɗin, "Mu kai shi asibiti da sauri." Kai ƙarshen magana da shi ba Musa ya miƙe ya ɗauki Zaid ya saba shi a kafaɗa ya koma wajen motar shi da gudu. Ya buɗe gidan baya ya kwantar da Zaid, sannan ya shiga mazaunin direba ya tada motar ya bar wajen da gudu. Ko jiran Abdul bai yi ba. Shi ma kuma Abdul bai kawo komai a ran shi ba. Sai ma motar Zaid da ya shiga tada motar Zaid ya bi bayan Musa da gudu shi ma. Cikin ƙanƙanin lokaci suka iso wani tamfatsetsen private hospital. Da gudu Musa ya nufi parking space ya yi parking. Da yake yanayin asibitin yana da ƙwararru, suna ganin gudun da ya shigo cikin asibitin da shi, wasu na suka fito da gadon da ake ɗaukar majinyaci suka nufi motar Musa da shi. Suna isowa yana saukowa daga motar ya buɗe motar ya fito. Ya buɗe ƙofar da zai ya buɗe ƙofar baya inda ya kwantar da zai nan ma ya jawo shi ya fito suka ɗora shi kan wannan gadon na jinya aka fara tura shi. Babu ruɗuwa Musa ko rufe motar bai ba, haka suka bar wajen parking space ɗin. Suna bar wurin Abdul na shigowa da gudu da motar zai ta parking, shi ma ya fito da gudu ya shiga asibitin kai tsaye. Yana shiga ga Musa tsaye bakin A&E room yana kai kawo. Da sauri Abdul ya ƙaraso wajen yana faɗin, "Musa, ya ina zai da yake?" Wani dogon numfashi Musa ya ja kafin ya nufi ɗaya daga cikin kujerun Da ke gurin ya zauna, ya dafa kanshi da hannayen shi biyu ya ce, "Abdul, wallahi in wani abu ya samu Amir Malik, ba zai ƙyale ni ba. Na shiga uku ni da ya." Kujerar kusa da shi ya Abdul ya zauna, ya kai hannu ya dafa kafaɗar shi yana faɗin, "Cool down." Yana faɗin, "Cool down, kwantar da hankalinka, ba abin da zai same shi insha Allah, ka kwantar da hankalinka." Yana kan faɗar haka wayar shi ta fara ringing. Jan hannun shi ya yi saman kafaɗar Musa kafin ya kai hannun shi cikin aljihu ya ciro wayar shi. Yana kallon screen ya ga an rubuta "My mom". Miƙewa tsaye ya juya wa Musa baya kafin ya ɗaga kiran ya kai wayar a kunnen shi yana sallama. A ɗaya ɓangaren, Nasirin ce riƙe da wayar, cikin kuka ta ce, "Ya Abdul, wasu mutane sun zo sun ɗauki Abba, har suka ji wa mama rauni, yanzu haka ba ta nan kwance a some." Ta kai ƙarshe tana sakin kuka. Abin da bata sani ba, tun lokacin da ta faɗi an wasu mutane sun zo sun ɗauki Abba, ya saki wayar ta faɗi ƙasa. Ya fita asibitin da gudu. Musa yana kallon shi amma bai ma tsaya tambayar shi lafiya ba, dan shi ma yanzu cikin wani mugun hali yake. Ɓangaren Abdul kuwa, yana fitowa ya nufi parking space da gudu, ya shiga motar Zaid. Ta da motar ya fice asibitin a 360 kamar zai tashi sama. Sai abin da bai fi 5 minutes ba ya iso gidan. Kafin ya karaso bakin ƙofar gidan yake danna uban horn. Da gudu gateman ya taso ya buɗe mashi ƙofar gidan. Da gudu ya danna hancin motar cikin gidan. Ko parking space bai nufa ba, ya tsere motar. Ya sauko, ko kashe motar bai ba, ya nufi falon da gudu. Babu ko sallama ya faɗo cikin falon, sai da zuciyar shi ta buga. Falon duk a birkice yake kamar an yi dambe a ciki. Ga mama nan kwance tsakiyar falo, Nasirin na zaune gefen ta sai kuka take. Da gudu ya nufi Nasirin yana zuba gwiwoyin shi gefen mama yana faɗin, "Nasirin, wani ya faru ne haka?" Cikin kuka ta ce, "Ya Abdul, wasu mutane ne suka zo suka tafi da Abba. Da yake tafi ne suka rake shi da ƙarfi, suka dake shi, suka ja shi da ƙarfi suka fita da shi." Mama ta yi ƙoƙarin tsaye da suwa, gudan cikin su ne ya ture ta. Ta bugu da bango, daga nan ta faɗi ta suma. Gane ko su waye? Ya tambaye ta cikin ruɗu. "Ya Abdul, wallahi ban san su ba, kuma dukan su rufe fuskokin su suke." Kenan kukan ya isa haka. Ɗauko min doguwar, ok, ɗauko min goran ruwa. Bai kai ga rufe bakin shi ba ta tashi ta nufi gurin da gudu, ta shiga dining room, ta wuce kicin. Jim kaɗan ta fito riƙe da goran ruwa mai sanyi. Da sauri ya karɓa ya buɗe, ya zuba kaɗan a hannun shi ya yayyafa ma mama a fuska. Dogon numfashi ta ja tana sauke ajiyar zuciya kafin ta buɗe idanuwanta a hankali tana kallon fili. Ajiyar zuciya Abdul ya sauke, Nasirin kuma ta faɗa jikin mama ta rungume ta. "Nasirin, ina abanku?" Mama ta jefo mata tambaya. Miƙewa daga jikinta Nasirin ta yi, sannan ta taimaka mata ta miƙar da ita zaune. "Amma kwantar da hankalinki, duk inda Abba yake zan kawo miki shi." Abdul ne ya bata wannan amsa. Ajiyar zuciya ta sauke ta shiga karanto addu'o'in tsari cikin zuciyarta. Gama irin mata nan ne masu tawakkali da Allah. Ta san ko kuka ta tsaya yi ba abun da zai amfana, gwara ta dinga yi mashi addu'a. Tana haka ta ga Abdul ya miƙe yana shirin barin wajen. Da sauri ta tsaye da shi da cewa, "Abdul, ina zaka kuma?" "Amma wallahi Zaid ne yana yayi accident, yanzu haka yana can asibiti." Kalmar shahada mama da Nasirin suka yi a tare suna miƙewa tsaye. Cikin murya kamar ta mai kuka mama ta ce, "Ya Allah, me ke shirin faruwa da mu ne haka?" Da sauri Abdul ya katse ta da cewa, "Insha Allah mama, ba abin da zai faru, ki kwantar da hankalinki, bari na koma asibitin." "A'a, tare za mu tafi," mama ta faɗa tana yin gaba. Da sauri Nasirin ta bi bayan ta suka fice falon. Abdul kan shi kawai yayi kafin ya bi bayan su. Motar zai da suka shiga suka bar gidan a tare. Wannan karan da yayi gudu sosai ba, dan ya san mama ba za ta so wannan gudun ba. Shi yasa sai da suka yi minti 10 sannan suka ƙaraso asibitin. Abdul ya yi fakin suka fito suka shiga ciki. Tunda suka shigo suka hango Musa yana nan zaune ya dafa kai da hannayen shi biyu. Jin sallamar Abdul ya ɗago kai a hankali ya kalle shi. Da amsa masa sallamar ba ya ce, "Abdul, lafiya na ga ka fita da gudu?" "Wasu mutane ne suka je gida suka ɗauki Abba. Zuwa ka police station zan je na kai ƙara. Farin kar wani abu ya same su ne na taho da suna." Yana shirin magana ya ji muryar Nasirin tana faɗin, "Yaya Musa, ina ina?" Dam ya ji zuciyarsa ta buga a 100,000, ya miƙe tsaye yana zaro idanun shi ya kalli Abdul. Sai suka lura babu ina a wajen da suke, kuma babu ina lokacin da suka zo suka tadda Zaid, babu ina. Sai yayi shiru sai mazura ya kai da idanu ya sama mata ce, "Musa, ina ina ya take?" Ko ta mata ji ciwo. Sai da gudu Musa ya kalli Abdul ya ce, "Abdul, ni ba ban ga ina ya ba wajen da muka ɗauko Zaid."
Ko dai tana cikin motar shi? Kira musu kai Abdul ya yi kafin ya ce, "Ni da kaina ko da na ƙaraso wajen, Zaid ne kawai na gani a wajen. Sam ni tunani na bai kawo Inaya ba ta wajen ba. Idan Allah kuma bayani yadda zan gane ina Inaya take." Mama ta faɗi tana ɗaga murya kaɗan. A tare Musa da Abdul suka kalle su suka ce, "Mama, an sace Inaya." Na Musa ya ɗora da cewa, "Tabbas sace ta aka yi. Na san wajen cetonta ne Zaid ya ji ciwo." Bai gama rufe bakin shi ba, Sirin ta saki wata razanan nan ƙara tana kiran sunan Inaya, amma kuma su tsaye sai dama abin da ya faru da malam, kuma abin da malam ke gudu kenan yau ya tabbata. Da sauri Musa ya nufi Nasirin ya rungume ta, dan ya lura tana neman ta fita hayyacinta. Kai ya shiga rarrashinta sai da dokta ya fito. Sauri Abdul ya nufe shi yana tambayar shi ya jikin Zaid. Addu'ar ku fa buƙata a yanzu. Mun yi namu aikin. Ina zuwa faɗin haka ya gaba zai bar wajen. Sakin Nasirin Musa ya yi, ya taro doctor ya ce, "To ban gane abin da kake faɗa ba." "Sorry, he is dying. Ba ku yi saurin kawo shi asibiti ba. Da ce kun kawo shi cikin last 10 minutes da za mu iya ƙoƙarin ceto ran shi." Tun fitar hayyaci Musa ya damƙo wayan doctor yana faɗin, "Are you mad? Da za ka fito ka ce nan ya mutu? Kai ka kashe shi ko?" Da sauri Abdul ya ƙaraso wajen yana neman ya kwaci doctor yana faɗin, "Musa, ka sake shi, zai iya mutuwa." Ana fata abin da ya ce, "Ya mutu fa." Na ƙarya yake, lahi Amir ba zai mutu ba. Jiya ma zai tafi ya bar ni. Kuke so ne da gawar shi? Ba zan iya kallon cikin idon Malik na faɗa mashi yaron shi guda ɗaya ya mutu kuma na kasa ceto rayuwar shi. No, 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 ba zan iya ba. Ya kai ƙarshe kamar zai yi kuka, har wasu hawaye ke zubo mashi. Duk mutanen wajen sai da jikinsu ya yi sanyi. Sirin kuwa har kuka take yi da hawayenta. Ita kanta mama hawayen ne take yi, don ita ganin abin take kamar a mafarki. Suna haka wani dokta ya fito daga cikin A&E room yana nufar Musa da gudu, suna neman ya ƙwace ɗan uwan shi, yana cewa, "Please sir, ka sake shi, bai mutu ba." Sak Musa ya tsaya, fara sakin wayan doctor. Sai ya juya ya kalli ɗayan, Bai mutu ba?" "Eh, bai mutu ba. But sorry, ya shiga doguwar suma ne saboda jinin da ya zubar. Gashi ya samu mummunan buguwa a kai. Mun yi masa ƙarin jini da duk abin da zai buƙata, amma ba na tunanin zai iya tashi. Da wuya ma ya wuce ko gobe. Ko ya tashi ma, abu mai wuya ne ya dawo daidai. Dan da wuya ne ya tashi bai yi amnesia ba ko ma ya haɗu da taɓin hankali. Addu'a kawai za ku mashi, fatan alkhairi." Ina kai ƙarshe da hannun ɗan uwan shi suka bar wajen. Sun tsaye Musa ya yi shiga girgiza kan shi, yana fara juyawa ya nufi waje ɗaya kamar arari yana faɗin, "Na shiga uku, wallahi Malik kashe ni zai yi. To shikenan Amir mutuwa zai yi. Kai, don Allah in mafarki nake yi ku tashe ni." Kai ƙarshe kamar zai yi kuka. Dafa kafaɗin shi Abdul yana faɗin, "Kwantar da hankalinka Musa, da izinin Allah zai tashi. Addu'a kawai za mu yi mashi." Kai Amir, akwai matsala in Amir bai tashi ba, wallahi akwai matsala. Sai mun kai kawai Malik zai yi. Ban shirya rasa Amir ba. He is my only family. A zan yi da rayuwata? Ya Allah, ka ɗauki rayuwata a madadin tashi. Ni na san ko na tafi babu wanda zai yi asara, amma idan Amir ya mutu, wallahi wallahi ba kanta. Ya kai ƙarshe kamar zai yi kuka, har wasu hawaye ke zubo mashi. Da Abdul san bai gane sabbatin Musa ba, sai rarrashin shi yake yana kwantar mishi da hankali. Mama da Nasirin kuma ba su da bakin magana, don su ma cikin irin halin da Musa yake suke. Ba malam ba ina, to suna ina? Tashin hankali ba a sa mashi rana. Ga zai kwance tsakanin mutuwa, don wannan ya fi ƙarfin a ce tsakanin rai da mutuwa. An sata malam da Inaya rana ɗaya, duka wannan tashin hankalin. To da wannan tashin hankali ya kama. To alhamdulillah, yan uwana, na gode sosai, na gode sosai yadda ke min ta'aziyya, na gode. Allah ya karɓa addu'o'in ku, na gode, na gode sosai, na gode. Musamman ma maman Afnan, ko in ce Umma Afnan, na gode sosai. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar tare. Na gode sosai. Kuma ina godiya ƴan uwana masu son ci gaban mu, mu ma muna son ci gaban ku. Allah ya taimake ku, ya taimake mu baki ɗaya. Na gode, na gode. Daga ɗan uwanku Afran. Ga number waya mai son shiga group ɗinmu ko kuma yabawa, ƙorafi ko abin da dai ya shafe mu, za ka yi min magana ta wasu ko ka tura min text. Banda kiraren Allah. 09135641310. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.